Zo bayansa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai fa in kila, to idan mai magana ya zo ya ce inna Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam yanzilu akhir zaman wa huwa rasul. To yanzu ka ce ga ayar Qur'ani ta ce annabi shine manzon ƙarshe. To sai mai tambaya ya zo yi maka tambaya, ya ce da kai, to annabi Isa alaihi salatu wassalam zai sauka ƙarshen zamani, zai dawo duniya, kuma shi ma manzon Allah ne. To ya za ka yi muƙaranan wannan matsala ta dawowarsa da kuma wannan aya da take nuna cewa babu wani manzo bayansa? Idan an maka wannan tambaya, fa naqulu, sai mu ba da amsa da cewa haza haqqun, dawon annabi Isa gaskiya ne, zai dawo, walakinahu la yanzilu ala annahu rasulun mujaddid. Sai dai bare sauko a matsayin manzo wadda zai jaddada manzancinsa ba, a'a, bal yanzilu ala annahu hakimun bi shari'atin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Zai sauko ne a matsayin mai yin hukunci da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Li'anna alwajib ala Isa, domin abin da ya zama wajibi akan annabi Isa wa ala ghairihi min al-anbiya, da ma dukkan sauran annabawa, abin da ya zama wajibi akan su shine al-imanu bi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dukkan annabawa Allah ya dora musu wajibi su yi imani da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da kuma mabiyan annabawa dukkan su baki ɗaya, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataytukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna. Qala a'aqarartum wa aqadtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yayin da muka riƙe alƙawari ga annabawa, duk annabawan Allah sun yi yarjejeniya da Allah, sun yi alƙawari, kamar yadda dukkan halittu suka yi yarjejeniya, suka yi alƙawari da Allah za su yi masa bauta, to su ma annabawan Allah an yi nasu zama da yarjejeniya tsakaninsu da Allah. Ya ce da su: lama ataitukum min kitabin wa hikmatin, yayin da na baku littafi, na turo ku a matsayin annabawan Allah, bayan ga ku annabawa kuma ga littafin da na turo muku. Ana cikin haka, summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum, sai manzo ya zo bayan ku yana mai gaskanta abin da yake tare da ku, bai musa abin da ke tare da ku wani littafi shi wannan manzo. Allah maɗaukakin sarki ya ce to la tu'minanna bihi wa la tansurunna, kun yi alƙawari za ku yi imani da wannan annabin kuma za ku taimake shi akan da'awarsa. Qalu aqararna, dukkanin annabawa suka ce haka Allah, mun tabbatar duk wani annabi da ya zo ba za mu ware masa ba, za mu goyi bayansa kuma za mu taimake shi akan da'awarsa. Wannan shine alƙawarin da duk annabawa suka yi da Allah. Annabi Isa yana cikin annabawan Allah da suka yi wannan alƙawari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo bayansa. Da haka yanzu abin da yake kansa shine ya karfafi kiran annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai da Allah jaddada masu ya ce: a aqarartum wa aqadtum ala zalikum isri? Shin yanzu kun yi alƙawari, kun yadda wannan alƙawari da na yi da ku za ku tabbatar da shi, za ku tsayo akan haka? Qalu aqararna, dukkanin annabawa suka ce mun yadda Allah, haka za mu tafi. Qala fashhadu, sai Allah ta su ku shaida, wa ana ma'akum min ash-shahidin, ni ma kuma ina cikin masu shaidawa tare da ku. Don haka yanzu mun ja layi, ba wani annabi da zai ware wani annabi. To haka al'amarin yake. Da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo, alqur'ani gaba ɗaya goyon bayan dukkan sauran annabawa da waɗanda aka kira sunansu da ma waɗanda ba kira sunansu ba kwata-kwata, duk alqur'ani ya goyi bayan su. Kuma duk wani annabi da ka gan shi a duniya musulmi ne, ba yi wani annabi da ba musulmi ba. Kowane annabi da ka gan shi a duniyar nan, ka ji tarihin sa, to musulmi ne, kuma musulunci yayi. In dai Allah ne ya aiko shi, to musulunci yayi. To wannan shine alƙawarin da wato su annabawa suka yi. To kaga wannan yana daga cikin abin da ya zama wajibi Wa hadha rasulu al-musaddiqu lima ma'ahu wa huwa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, shine ƙarshen annabawa. Sannan kuma wa huwa kasara suwar haula salihin. Shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya zo shi ya kakkarye wa'annan hotunan, wato salihan bayi, ko kuma ana magana a kayan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, domin ya kakkare wa'annan gumaka ne a yaushe? A ranar Fathu Makka, hina da kalar Ka'aba, lokacin da ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, fa wajada haulaha wa fiha 360 sanaman, ya samu gumaka 360 a ɗakin Ka'aba ranar Fathu Makka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga cikin ɗakin Ka'aba, akwai wa'annan gumaka. Wa ja'ala yata'anuha alaihi salatu wassalam bil hirba wa huwa yatlu qawluhu ta'ala: ja'a al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Annabi ya shiga sallallahu alaihi wasallama da sanda ta abin nan ta baka a hannunsa. In ya zo sai ya ture gunki, sai gunki ya faɗi a ƙasa. Yana cewa ja al a ranar farko Makka. Kar ku manta ya zauna a Makka fa ya shekara 13 yana annabta, amma bai iya ture su ba, bai samu dama ba. Haka yake zuwa ɗakin Ka'aba ɗin yayi abun da zai yi, amma gumakan suna ciki, bai iya taɓa su ba. Sai da yi hijira ya je shekara 8 a Madina. Ku duba, shekara 21 gumakan suna nan yana matsayin sa na annabi. Sai a wannan shekara ta 21 da annabta sannan ya zo ya shiga ɗakin Ka'aba, aka yi fathu Makka, Makka ta dawo garin musulunci rana. To a ranar ne ya shiga yana zungure su. Gunki 360 ai suna da yawa mana, saboda gumakan yadda abin ke faruwa, kowace ƙabila da nasu gunki, kowace ƙabila da nasu gunki. To wayannan shi ya tattara, ya zama in an yi gumaka, an yi gumaka, sai a yi musu babban su fa'ila yau. Don haka da yake tarukuce ne, abun shirme ne, dole abun suka taru suka yi yawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine a nan ma ya ce wa huwa kasara suwar haula salihin, shine ya zo ya kakkare waɗannan hotuna na waɗannan salihan bayi. Arsalahu ila unasin yata'abbaduna, Allah ya turo su zuwa ga mutane suna bautatawa, wa yuhajjuna, suna yin aikin haji, wa yatasaddaquna, suna yin sadaka, wa yazkuruna Allah kaseeran, kuma suna ambaton Allah da yawa din. Walakinnahum yaj'aluna ba'd al-makhluqati wasa'idi bainahum wa bainal lahi. Sai dai sun sanya sashen halittun Allah su ne wasiloli tsakaninsu da Allah da kuma bautar da suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tada kafuran nan suna wayannan bautar, suna bautata wa Allah, suna aikin hajji, suna yin sadaka, suna zikiri. Amma matsalar da suka samu shine duk bautar da suke yi, to kowa akwai gunkin da yake isar masa bautar zuwa gurin Allah. Wai inda bautar tasu ta rushe kenan. Ashe kenan wannan kamar amsa ake ba mu a yau. Duk wanda yake bautatawa Allah kuma ya zamo akwai wani shamaki tsakaninsa da Allah a fagen ibada wanda sai ya yi wa wannan ya isar da bautar gurin Allah, to lallai wannan mutum ya rushe tauhidinsa, ba a cikin masu tauhidi. Domin kaga wayannan gashi nan duk suna wayannan abubuwa, amma ga yadda suka samu kayansu. Yaquluna, in ka tambaye su me yasa kuke yin haka, sai su ɗora cewa nuridu minhum taqarruba ila Allah, muna neman su sama mana kusanci ne zuwa ga Allah. Haka suke faɗa. Domin idan ka ga wani gunki, za ka ga sunansa ya tafi zuwa ga sunan wani mala'ika, ko zuwa ga wani salihin bawa, ko zuwa ga rana, ko zuwa ga wata. Wai wa'annan manyan halittun bayin Allah ne, suna da kusanci da Allah. Don haka sai a alakanta gunkin da wa'annan halittun, Bautata musu za su sama maka kusanci a gurin Allah, wai shine dalilin su. Wa nuridu shafa'atahum, kuma muna fatan su cece mu inda hu a gurin Allah. Daga cikin irin waɗannan bayi mislul mala'ika, kamar bisa mala'ikun Allah, wa Isa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa Maryam da jatumarsa Maryam, wa unasun gairuhum, da kuma waɗansu mutanen da ba su ba, minas salihin, cikin salihan bayi. Duka waɗannan kafirai suna bautata musu domin wai su sama musu kusanci zuwa ga Allah. Domin duk wai ko mutumin da ya gangancin ɗaukar Annabi Isa shine Allah, to lokacin da aka yi duniya kam kafin Annabi Isa, wani Allah ne ya yi ta? Sannan wa yake gudanar da duniyan kafin a haifi Annabi Isa? A ina yake kuma Annabi Isa a wancan lokacin? Ba zai iya baka wannan amsan ba, saboda Isa a haka Annabi Isa ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawa ne daga cikin bayin Allah, kuma manzo ne daga cikin manzannin Allah, kuma musulmi ne. Musulunci Annabi Isa yayi, bai yi wani addini na daban. Domin Allah ce inna dina inda Allahi islam. Tun farkon duniya in dai addini ne a gun Allah, Allah bai san wani addini ba in ba musulunci ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dina, duk wanda ya riki wani abu koma bayan musulunci a matsayin addini, to lallai faqad habita amalu, duk aikin da ya yi aikin banza a duniya ya lalace. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, in kiyama ta tsayu to yana cikin asararru wanda sun je lahira a fanko, sun zo sun yi zaman banza a duniya kenan. Saboda haka in mutum yana so ya koyi da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, to ya shiga musulunci, wannan shine zaman sa lafiya. Suna cewa wa nuridu shafa'atahum inda Allah, ko yawwa, wa unasun gairuhu min as-salihin, da sauran bayin Allah mutanen kirki cikin salihan bayi. Duka waɗannan sun zama suna bautata musu ne ba don komai ba, saboda menene? Tunanin su cewa ga manufarsu. Ai annahum ya'buduna hadhihi al-asnam, ma'ana suna bautata wa waɗannan gumaka, li taqarrubihim ila Allah zulfa, dan su sama musu kusanci zuwa ga Ubangiji. Muqirruna bi annaha duna Allah, sun yarda cewa waɗannan din ba Allah ba ne tabbas, wa annaha la tamliku lahum naf'an wala darra, kuma sun tabbatar cewa waɗannan ababan ba su yi amfana musu cutarwa ko amfani. Wa annahum shufa'a'u lahum inda Allah, sun ce kawai masu ceto su ne a gurin Allah, haka suka faɗa. Wa annahum shufa'a'u lahum inda Allah azza wa jalla, walakin hadhihi shafa'a shafa'atun batilatun. Sai dai wannan ceto da suke faɗa ceto ce ɓacecciya, ba ceton da Allah ya wasu kame yadda da ita ba ce, Allah bai yadda da ita ba. La tanfa'u ashabiha, ba za ta amfani wato ma'abutanta ba. Li'anna Allah azza wa jalla yaqul, saboda Allah yana cewa fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, duk wanda suka mutu babu tauhidi, ceton masu ceto ba za ta yi musu amfani ba ranar tashin alkiyama. Wa zalika li'anna Allah ta'ala la yarda li ha'ula'il mushrikina shirkahum, domin shirkin da suke yi ɗin nan Allah bai yarda su yi shirka ba. Wala yumkinu an ya'zana bi shafa'ati lahum, dan haka bai yi wa Allah ba da izini a yi musu ceto. Li'annahu la shafa'ata illa liman irtadahu Allah, domin babu ceto sai ga wanda Allah ya yarda ya ceto azza wa jalla. Wallahu la yarda li ibadihi al-kufr. Ka'ida kuma Allah bai da bayan su yi kafirci a duniya ba. In ka ga mutum kafuri, to ya sani yana kafircinsa babu yardan Allah. Wala yarda li ibadihi al-kufr, doka ne Allah ya ce bai yarda bayan su yi kafirci ba. Saboda haka in mutum ya ga kansa a cikin kafirci, in an ce kafirci kuma ba a ware kowa ba jama'a, duk wanda ba musulmi ba ya shiga wannan layin. Kar wani ya ruɗi kansa ya ga cewa shi ba kafuri ba ne. In dai mutum ba musulmi ba ne, to kafuri ne sunansa. Dan a ba mutum address ɗinsa ya san da shi ake. In zai gyara ya gyara, in bai gyara ba kuma ya sani an gaya masa zai tashi gobe kiyama a gaban Allah. Tabbas Allah zai tambaye shi, an gaya maka kafuri ne a duniya? Ya ce na ɗauka zagi na suke yi Allah. Ce to gaskiya suka gaya maka, yau kuma baka da uzuri. Saboda haka makomar ka wuta, kuma wutar ta har abada ba fita. Domin duk wanda ya mutu mushriki kafiri, Ba a cire shi a wuta, dawwama yake har abada a gidan wuta. Wannan shine babban hatsari. Dan haka fata'allaqal mushrikina bi alihatihim ya'budunaha wa yaquluna. Dan haka su mushrikai bautansu sai ya dogara a kayan allolin da suke wa bauta ɗin nan, bai koma zuwa ga Allah ba. Wa yaquluna, suna ce haula shufa'auna inda Allah, wayannan su ne za su cece mu a wurin Allah. Saboda haka ta'allaqa batilu gairu nafi, sun dogara da shirme wanda ba zai amfani su ba. Bal hadha la yaziduhum min Allah ta'ala illa bu'da. Duk wanda ya shirka ba abin da zai kare shi a gurin Allah sai nisa da Allah. Zama ga lafiyan bawa shine ya musulunci. Ala annal mushrikina yarjuna shafa'ata asnamihim, suna fatan cewa gumakansu su yi musu ceto, bi wasilatin batila, da wasila wadda take ɓacecciya, wa hiya ibadatu hadhihi al-asnam, shine bautan wayannan gumaka. Wannan bautan gumakan kuma to shine babban abin da ya rushe ayyukan su ma Allah bai karɓa. Wa hadha min jahlihim wa sabhihim, wannan yana daga cikin jahilcin su da wautan su. An yuhawalu taqarruba ila Allah ta'ala, suka juya kusanci zuwa ga Allah, suka suna cewa wai neman kusanci ne zuwa ga Allah, to la yaziduhum minhu illa bu'da, amma a madadin kusanci kuma sai ya kai su zuwa ga nisanci tsakanin su ga Allah. Ashe duk wanda yake so ya bautata wa Allah, to wajibi ne ya bautata wa Allah kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa. To fa ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuna kallon sa? Na wani lokaci ina fita ne a nan kuma sai ku ringa lura. Na fa ba'asa Allahu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama, sai Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yujaddida lahum dina abihim Ibrahim, saboda Allah ya jaddada musu addinin babansu Annabi Ibrahim. Domin dama a kansa suke, kafin zuwansa ya same su suna bautan Allah, sai su ce ai su suna bin addinin Annabi Ibrahim din ne. To sai aka turo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu yaya addinin Annabi Ibrahim din yake, don su gyara kawai su miƙe. Wa yukhbiruhum, ya ba su labari cewa anna hadha taqarruba wal i'tiqad, cewa wannan taqarrubi da aƙidodi da suke da shi mahadun haqqullahi ta'ala, kai tsaye haƙƙin Allah ne, ba a ba wa wani. Wala yasluhu minhu shay'un li ghayri Allah, bai kyautata a ce za a ba Allah wani Allah wannan ko da komin kankantar sa abu in dai na bauta ne. La li malakin muqarrab, ba a ba wa mala'iki makusancin Allah. Wala li nabiyyin mursal, ba a ɗaukan wannan matsayin a ba wa annabin da Allah ya turo duniya. Ka duba daraja irin na annabi, amma ba a iya bashi matsayi irin na Allah. Matsayinsa daban, an keɓe shi, matsayin Allah daban. Fadlan an gairihi ma, to ina ga wani su kuma? In an ce mala'iku makusanta Allah da annabawa manzannin Allah da ya turo, ba a yarda a ɗauki wani yanki na bauta a danganta shi zuwa gare su ba, to ina ga wani wanda ba su kai su ba? Domin duk wani halitta bai kai wa'annan jinsin ba. Annabawa aikakku da mala'iku makusanta Allah su ne halittar da suka fi kowa girma. To ba a yarda a sarrafa wani abu ko miskala zarratin ne in dai bauta ne a ba su ba, to ina ga wani su kuma wanda bai kai su ba? Har wani ana masa bayani shehunsa sai ya ɗauka shehunsa ma shi yake ba wa Allah umarni. Zaka ga ƙarara za su fito suna wannan bayani. Allah yana sauraron shehu. Za ka ga karamomin shehu na masu fi na annabawa. To duka wannan wahayi ne irin na shaidan da ruɗin kai, babu gaskiya a ciki. To sai Allah ya aiko shi domin ya jaddada musu addinin baban kakansu da suke faɗa, Annabi Ibrahim ɗin nan. Wa illa, in kuma ba haka ba, fa ha'ula'il mushrikuna yashhaduna anna Allaha huwal khaliq. Idan baka fahimci maganar ba, to ka fahimta Su wa'annan mushrikai da annabi ya zo same su sallallahu alaihi wasallama yake musu wa'azi, sun shaida cewa Allah shine mai halicci. Duk da wannan sunan da aka dankara musu da mushrikanci, suna da aikin da suke yi na tsakaninsu da Allah, sun yadda shine alkhaliqu wahda, shine mahalicci shi kadai, la sharika la. A wajen halitta ba su yadda ana hada shi da wani ba, sun yarda shi kadai yake yin halitta. Wa annahu la yarzuqu illa hu, kuma kafurai mushrikan nan sun yarda babu mai azurtawa sai Allah. Shi yasa in suna neman arzikin sai su je gurin gunki su roke shi, shi kuma gunki ya isar wa Allah bukatarsu. Kaga a nan suna da yaƙinin Allah shi yake azurtawa. Wala yuhyi wala yumiit, kuma babu wani mai rayawa kuma babu wani mai kashewa sai Allah, suna da yaƙini illa huwa, sai shi kadai. Wala yudabbiru al-amr, babu mai jujjuya al'amura illa huwa, sai Allah. Duk suna da wannan yaƙini. Wa anna jami'a samawati wa man fihinna, kuma suna da yaƙinin cewa dukkan sammai wa man fihinna, da abun da ke cikin samman baki ɗaya, wal ardina, da ƙasai baki ɗaya, suna da yaƙinin cewa dukkaninsu a sab'a guda bakwai ɗin nan, wa man fihinna, da abin da ke cikinsu, kulluhum abidu, kulluhum abidu, sun yadda dukkansu bayan Allah ne. Wa tata tasarrufihi wa qahrihi, sun yadda suna ƙarƙashin tasarrufin Allah, suna ƙarƙashin tankwarawan Allah. Kafirai ma duk suna da wannan yaƙinin jama'a. To a ina aka rabu da su ne kamar? Kar ka ɗauka wa kafiri duk bai san wannan ba. Kowane kafiri ko mai ce maka Annabi Isa Allah ne, idan ya shiga rikici sai koma gun babban Allah, sai ya samu sauƙi ya dawo gurin Annabi Isa. Kuma yana da yaƙini a ransa akwai babban Allah bayan Annabi Isa. Da yawa akwai babban Allah kuwa babu amfanin bauta wani ƙaramin Allah kuma. In dai har ka yarda akwai babban Allah, to wannan din ba Allah ba ne shi ƙaramin. Allah bai yarda a haɗa shi da wani ba. Shi yasa bai yi tarayya da kowa ba cikin abin da shi ya kaɗaita da su shi kaɗai. Idan muka kula, sai ma da malam ya dawo ya ce fa ba asallahu Muhammadan, bayanin mu na baya kenan. To malam a nan yana nuna mana cewa innahum ma zalu ala hadha al-kufri wa huwa ibadatu hadhihi al-asnam litaqarrubihim bi za'mihim ila Allah ta'ala, hatta ba'atha Allahu rasulahu wa khatama anbiya'ihi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba'athahu Allah ta'ala bit-tauhid, sai Allah ya turo shi da tauhidi al-khalis, wato tauhidi wanda ake tsarkake Allah. Ya da'un nasa ila ibadatillahi wa al-wahid, yana kira mutane ga su bauta wa Allah makaɗaici, wa yuhadhdhiruhum min ash-shirki, kuma yake tsoratar da su su guji shirka, domin Allah ya ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna. Ku sani duk wanda ya hada wani da Allah, to Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'wahu nara, kuma makomarsa wuta, wa ma lil zalimin min ansar, azalumai ba su da mataimaki a gurin Allah. Wannan wa yubayyinu lahum anna al-ibadata, yana bayyana musu cewa lalle bautan haqqul lillahi wa da bautan haƙƙi na Allah ne shi kadai, wa annahu la yajuzu sarf shay'in, baya halatta a sarrafa wani abu min hana bauta li gairihi, ga wani subhanahu wa ta'ala, la li malakin muqarrab, ko dai mala'iki makusanci, wala nabiyyin mursal, ko nabiyyi wanda Allah ya aiko, fadlan an gairihi ma. Faqala, sai Allah ya gargaɗi wa ɗan adam ya ce alam ahada ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan. Wannan alƙawari ne Allah ya yi da kowa, kowa yana da wannan yakinin a duniya jama'a. Ya ɗauko alƙawari kuma an sa masa fitira a cikin ƙwaƙwalwansa da jikinsa, yana ji bai kamata a bautata wani in ba Allah ba. Ya san da wannan kowaye, komin kafircinsa. Allah ya ce alam ahada ilaikum, shin ban yi alƙawari da ni da ku ba cewa Allah ta ya bani adama, ya ku ƴaƴan adam, ban yi wannan alƙawari da ku ko ne alƙawari ne? Shine wa iz akaza Allahu min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala.
Kafin a halicce mu sai da kowa Allah ya fito da duk halittu mutane da za a yi tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, Allah ya fito da su aka yi assembly. Allah ya ce to zan halicce ku, zan tura ku duniya. Sharadi za ku je ne za ku min bauta, ba za ku min shirka ba. Kowa a assembly sai da ya yadda ya amsa wannan sharadin jama'a, kowa ya yadda. Ƙalubala kowa ya ce Allah mun yadda za mu zo duniya ba za mu ma shirka ba. To duk wanda ka gan shi a duniya ya yi wannan alkawarin, amma matsalar shi ne tana iya yiwuwa ya manta. To dalilin mantuwar da ya yi don a tunatar da shi shine sai Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina. Sai ce to ga manzanni sun zo su yi albishir su yi gargaɗi a tunatar da ku. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, don kar in kiyama ta tsayu, kar in kiyama ta tsayu wani ya zo ya ce wa Allah ma ja'ana min bashir wala nazir, ya ce wa Allah babu wani mai gargaɗi da ya zo mana, Allah shi yasa ba mu yi imani ba. To yanzu an yanke hanzari. To shine Allah yake tunatar da 'yan adam a nan, yake cewa alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan, shi ban yi alkawari da ku ba ya ku ƴaƴan adama cewa kar ku bautata wa shaytan. Bautan shaytan ne shirka jama'a, domin shaytan ne ya zayyana wa mutane suka bar bautan Allah na gaskiya suka koma kan shirka ne. Innahu lakum aduwwun mubin, to ku sani shaytan a gare ku maki ne mai bayyana kiyayya. Amma ku sani abin da za ku bi tunda na hana ku bautan shaytan, wa ani buduni, ku bautata mini ni kadai inji Allah. Hadha siratun mustaqim, wannan bautan shine bautan Allah, shine hanya almustaqim mai kakkiya. Bautan Allah ita ce hanya mai kakkiya. Wanda yi shirka ya bautata wa wani Allah to ya tabbatar yana kan karkatattar hanya, kar ya rudi kansa, kar ya rudi kansa, baya kan komi na addini, baya kan komi na addini. Musulunci shi kadai aka turo mu a duniya jama'a. To a nan kulluhum abidu, dukkanin su bayansa ne, wa ta qahrihi wa a tasarrufihi wa qahrihi, suna ƙarƙashin tasarrufin Allah da kuma ƙarfin Allah. To wannan yana nuna mana wayannan mushrikan da aka ambata mana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka turo shi, to ya yadda cewa sun yadda da cewa Allah shi kadai ne mahalicci, kuma shi ne wanda ya halicci sammai da ƙasai, kuma shi ne wanda ya halicci dukkan halitta, kuma shi ne mai juya al'amuran bayi baki ɗaya. Sun yadda da wannan. A ina za ka gane wannan? Za ka gane wannan da Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard. Da za ka tambayi kafuri, kafuri ne tabka kafurcin sa bayan ƙasa, ka tambaye shi man khalaqa as-samawati wal ard, wa ya halicci sammai, wa ya halicci ƙasa? To gungun kafurai la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim, za su ce maka to mabuwayi masani shi ya halicce su, shine Allah. Ko wala in sa'altahum man khalaqahum, da za ka tambaye su wane ne ya halicce su, la yaqulunna Allah, za su ce maka ai Allah ne wannan. Dan haka wal ayatu fi hadha al ma'ana kasira, ayoyi da suka tabbatar da wannan suna da yawa a cikin Alqur'ani. Lakin haza la yanfa'uhum. To amma mu lura, duk wannan imani da suka yi da Allah din bai musu amfani ba. Shine mahalicci, shine mai kashewa, shine mai rayawa, shine mai juya al'amura, kowa a ƙarƙashin sa yake. Duk sun yadda da wannan, amma wannan bai zai musu amfani a gurin Allah kwata kwata. Li'anna hadha iqrarun bir rububiyya faqat, domin wannan shi ake kira tauhidin rububiyya. Shi yasa da musulmi da kafurai duk sun haɗu a ciki. Musulmi ya yadda da abin da suka yadda nan, su ma sun yadda da abin da suke faɗa nan, duka sun yadda da wannan. To shine in an tambaye ka tauhidin rububiyya, to wannan shine rububiyya. Wala yanfa'u al-iqraru bir rububiyya, mutum yayi ikrari ya yadda da rububiyya ba za ta amfanar da shi ba hatta ya kuna ma'ahu al-iqraru bil uluhiyya, sai ya samu ikrari da cewa Allah shi kadai ne abun bauta. Ka'idar shine tauhidin uluhiyya kenan. Wa ibadatullahi wahda, Kuma ya yarda cewa Allah kadai za a yi bauta. Wa alam anna al-iqrara bir rububiyya, ka sani cewa mutum ya yarda da tauhidi na rububiyya kadai, yastalzimu al-iqrar bil uluhiyya. To idan har mutum ya samu ilimin rububiyya, to abinda ilimin rububiyya yake tura shi akai shine dole sai ya sake yin imani da uluhiyya. Ko ba ka bane? Mu kalli ma'anar magana. Yanzu wanda ya yarda cewa Allah ne ya halicce shi, shi yayi sama yayi ƙasa, shi yake ruwa, shi yake kashewa, shi yake rayawa, shi yake azurtawa, shi yake juya al'amura, komai a ƙarƙashin ikonsa ne, ba abin da ya fi ƙarfin Allah. In mutum ya samu wannan yaƙini, me ya kamata ya yi? Sai bauta wa Allah ko? To su da suka samu wannan yaƙini sai suka tirje, domin yanzu sun samu ilimin da zai kai su uluhiyya kuma. An gane magana? Duk wanda ya samu da malik ke gaya mana kenan, wanda yake da rububiyya, to rububiyya za ta lizinta masa sai yayi uluhiyya ne. Domin yanzu ya samu natsuwa, ya yarda duk mai yin tasarrufi da komai shine Allah ɗin nan kenan. Wa annal iqrara bil uluhiyya, to amma lokacin da mutum ya zo ya samu iqrari da uluhiyya kuma, to ita kuma mutadamminul iqrar bil rububiyya. To idan mutum ya samu iqrari da uluhiyya, to ba sai an ware ba, da mutum ya samu uluhiyya kai tsaye ya yi imani da rububiyya. An gane ma'anar maganar jama'a? An gane? Waye gane? Malam mai ka gane?
Abinda na gane.
Na da tauhidin rububiyya, amma kuma gashi nan annabi ya yake su. To idan kana neman dalili, faqara qawluhu ta'ala, ka karanta maganar Allah da yake cewa: qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absara wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amr fa sayaquluna Allah fa qul afala tattaqun. An gane mahallu shahidi shine fa qul afala tattaqun. Da zaka tambaye su, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, wa ke ba ku arziki daga sama da ƙasa? Amman yamliku sam'a wal absara, wa ke mallakan jinku da ganinku? Wa man yukhrijul hayya minal mayyit, wa ke cire rayayye daga macecce? Wa yukhrijul mayyita minal hayy, yake cire macecce daga rayayye. An ce cire rayayye daga macecce, rayayye daga macecce. Ta dan adam daga macecce aka cire shi ya zama rayayye, haka ne? Domin ruwan da aka halicci dan adam macecce ne, sannan kuma aka cire macecce rayayye daga cikin, aka cire menene rayayye daga macecce, aka cire kuma macecce daga rayayye, aka cire macecce daga rayayye. Macecce daga rayayye shine mutum musulmi ya yi kafiri. Yau domin ana iya kiran mumini rayayye, kafiri macece. Haka Allah ya ambace su a wani cikin Alkur'ani. To idan an faɗi wannan, to ana iya ɗorawa a kayan mumini da mai imani. Sannan ana iya daga halitta. Yanzu dai kaza, ai koyin kaza ai macece ne ko? Kaga kaza ta fidda macece shine mai koyi, shi kuma koyi macece ba ya fidda rayayye. Kaga wayannan ma'anar duk sun fito a wannan guri. To waye mai irin wannan aiki? Shine Allah kenan, shine ma'anar magana ne. To da zaka tambaye su wa man yudabbiru al-amra, wa ke juya al'amura, fa sayaquluna Allah. Duk abin da kafirai za su ce maka Allah shi ke yi. To ka tambaye su, fa qul afala tattaqun, ka ce da su me yasa to ba ku jin tsoron Allah? Wannan ya nuna duk wannan abin da suka yi da shi ba tsoron Allah ba ne. An gane magana? To shi ma yau musulmi da yawa daga cikin musulmai in ka tambaye su waye Allah, wannan labarin kawai za su gaya maka tauhidin rububiyya. To duk wanda bai shigo cikin uluhiyya yayi maka bayanin matsayin Allah a fagen bauta ba, to har yanzu yana bayan gida, yana bayan gida, bai shigo asalin ɗakin ba. Duk musulmin da a rububiyya zai tsaya ya tabbatar yana bayan gida shi ma. Sai ka shigo fagen tauhidi, a nan ne zuciyarka za ta tsayu ka san waye Allah. A nan ne zuciyarka za ta samu kwanciya a duniya. Ka san duk wanda bai da tauhidi bai da kwanciyar hankali a duniya, ko musulmi ne jama'a?
Wallahi in kaga mutum na cikin tashin hankali da ribibi da shiga na shiga uku ni ya wayo Allah na bunu, ko rashin lafiya ne ta same shi, ko talauci, ko kwacewar mulki, ko wata matsalar rayuwa, kaga ya kasa samun kwanciyar hankali, to jama'a bai fahimci tauhidi ba, ko da musulmi ne. Shi yasa tauhidi ita ce ran ɗan adam, ita ce ran musulmi. Ran da aka samu musulmi babu tauhidi, kamar mutum ne babu gangan jiki. To wannan tauhidi na uluhiyya ita ake buƙatar kowane mutum musulmi ya zan yana da cikakkiyar masaniya. Ko da ba za ka iya karanta nassosin ba, to ka tabbatar in an tambaye ka za ka yi wa mutane jawabi, jawabin da za su iya fahimta kuma. Wannan shine zai taimaka maka wajen samun natsuwa a duniya. Talauci bare sa ka shiga tashin hankali ba, balle har ka je ka aikata mummunan abu. Son sha'awar da kake yi, sanin Allah da ka yi zai sa ka take sha'awar son ranka ka kasa sabon Allah. Sannan sanin Allah da ka yi lokacin da lalaci ya kama ka zai sa ka himma ka bautata wa Allah, ka ajiye lalaci. To wannan sai tauhidi. In kun ga mutum bai samun matsala a addini, yana ta za ka ɗauka inji ne shi ko, to ya fahimci tauhidi ne kawai wannan. Shi yasa wa'azin tauhidi ba a ƙare shi. In yau an gama wannan, to wani za a shiga, ba a ƙare shi. Kana yin sako-sako mutane a tauhidi, za su waye gari ne a anguwan kafirci kawai, ba yadda ka iya da su kuma. Na'am, ina za mu tashi? Wa anna menene? Fakara qawluhu ta'ala ko? Yawwa, eh, mun gama da shi kenan. Eh, mun gama da shi. Afala tattaqun, ma'ana ita ce ma'anar shahid din mu, afala tattaqun ɗin nan. Ya'ani idza kuntum taqra'una bi hadha, afala tattaquna Allah alladhi aqarartum lahu bi tamamil mulki wa tamamit tadbiri wa annahu wahdahu al-khaliq. To tunda duk mun yadda da wannan, dan me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba, kuma masa bauta shi kadai? Sannan sai ya ce wa qawlu, da kuma faɗinsa inda Allah yake cewa kulli manil ardu ne wannan haka ne ko? Yawa. Kulli manil ardu wa man fiha, ka ce da su ƙasa ta waye ne, wa man fiha, abin da ke cikin ƙasar ma na waye ne, in kuntum ta'lamuna, in kun sani. In musu tambaya, in ka musu wannan tambaya, sai ya quluna lillahi, kafirai za su ce duka na Allah ne. Kul, ka ce da su, afala tazakkarun, to me yasa ba za ku wa'azantu ba in kun san nasa ne? Kul man rabbus samawati sab, ka tambaye su wane ne ubangijin sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, waye ubangijin al'arshi mai girma? Sai yaquluna la, sai yaquluna Allah, za su ce maka Allah ne. Kul, ka ce da su, afala tattaqun, dan me ba ku jin tsoron Allah? Ka sake musu tambaya. Kul man biyadihi malakutu kulli shay'in, ka ce da su mulkin dukkan komi a hannun wa yake ne? Wa huwa yujiru, haka ne ana ku da wannan an samu matsala. Shine yake tsare bayi, ya ba su kula da kariya. Wala yujaru alaihi, Allah ba a ba shi kariya. Ba wani wanda Allah ke ba. Kar ka ɗauka mala'iku masu gadin Allah ne jama'a. A ba masu gadin Allah ba ne. Ai kaga mutum ana gadin sa, to ya samu matsala kawai. Wannan ana nuna maka gajiyayye ne kawai. Duk wanda kaga wai ana gadin sa, to kawai ya samu matsala. To shine wa huwa yujiru, shine mai kiyayewa, mai gadi kowa, yana kula da kowa. Wala yujaru alaihi, wanda ba a gadin sa. In kuntum ta'lamuna, in har kun sani. Sai yaquluna, za su ce maka lillahi, duk wayannan ababa da aka ambata duk na Allah ne. Kultu, kace da su, fa anna tusharun. Sai Allah ya kwatanta kawar da mutane da ake yi akan wannan ilimi da suke da shi,